وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Tattabaru da muke kiwo sun ishe mu kuɗi. Lokacin da na kiwon tattabaru, duk baƙin da za su zo gida, ko sun zo su nawa, muna da abin da za mu ba su. Wanda duk wata sana'ar duniya, wannan hannun guda biyu da jerin 'yan yatsun da Allah ya saka, ba sana'ar da ba za su yi ba. Sannan an halarci kunne, duk wani karatu da sharhi da za a yi, kunnen ne zai ji. Sannan an halarci ido, duk wani practical da za a yi ɗan adam ya gani na kowace irin sana'a, an halatta masa idan. Sannan masa ƙawahu ne zai taka daga nan ya tafi har bangon duniya, ya je ya samo kayan ya dawo. Amma wayannan gaba ɗaya ba a tunanin a raya wayannan a 'ya'yanmu, sai dai a ce a daina haihuwarsu kawai. Ai an yi zalunci, ko mun zama daƙiƙai in muka tafi akan haka. Ko malamai su nake jan hankali su daina irin wayannan abubuwan da suke tafiya. Duk wanda yake so ya je karanta Ainal Halab na shugaban malamai na duniya da yake faɗa, ɗaƙatuna al'adadiyya mu'addala, yawan mu an lalata shi, ba abin da malamai suke sai su zuga ce a daina haihuwa, ko ba shi ake so a yi ba. Bayan yawa yana daga cikin abin da Ubangiji yake mana wato imtinani a kansa, cewa ya fai mana baiwa. Wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum, wazkuru iz antum qalilun fakassarakum. Amma sai ake a daina. Amma ga abin da an bajja ke yana dukan taiki, wa'annan abubuwan su ya kamata a yi wa mutane. Da ba haka ake ba. Bari in ba da misali da kaina. Kun ga na iya ɗinkin kubta. Wannan kubta mai rumi na iya yin ta da kaina. In ka bani ita zan ɗinka maka ita daga farko har ƙarshe. Na iya yattan butu, na iya zanen da ake da ni ma daga gari gari, daga guri guri ana kamun ne zanen yattan butu, kuma na iya ɗinka shi. Na iya fosa, na iya wallet, na iya afro mai allo, na iya afro gaye, sannan kuma na iya tintin wa'annan da ake na zama, duk na iya wa'annan. Eh, afro gaye jaka ce wadda ake rataya ta mai kama da zabira haka, ana buɗa ta tsakiyarta, nan akwai aljihu, nan akwai aljihu. Wadda ban iya wasu tsuke ce ban iya ba, amma duk wa'annan mun iya su. Sai na iya noma, na iya huɗa, na iya saran shuka, na iya girbi, na iya yanka, na iya sabula. Duk wannan an koya mana lokacin. Duk wanda ita so sai an ɗora shi akan sana'a. In ka kalli Fage, shi sa har yanzu muke da alfahari. Je ka nan bakin Wafa ka ga inda matasa suke aikin babura. Ka ga ƙaramin yaro an ka kama masa ko akwati nawa ne, zai iya haɗa maka su gaba ɗaya. Ba mu san zaman banza ba. Sana'a suke wa'annan, za ka gansu suna yi da mutane, za ka yi suna jin haushin mutane, suna zage-zage, ba zai ba. Suna da abin yi, su taimaki iyayen, su taimaki al'umma ta ci gaba. Nan nahiyar tamu kuma daga masu ɗinki sai masu aikin fata, duk haka ake. In ka shiga ƙofa mai za ka je ka tarar duk takalma suke, suna yin kamfasi, suna yin kaza, suna yin kaza. Hatta sarakunan Kano su suke musu takalma. In ka tafi Dukawa za ka tarar da wannan. Kowace unguwa in ka je Magoga za ka tarar aikin ƙashi suke yi, aikin ƙashi suke. An yi abubuwa, an yi kasuwanni irin su Kulkul, irin su kasuwar Rimi, irin su kasuwar Adakawa, irin su kasuwar Mandawari, saboda a nuna mutane ba zaman banza. Kowanne bukatun da ake nama, cefane, wane ne, awo, duk akwai. An yi gonaki a cikin Fadala saboda nome-nome, ko da yaƙi zai zo za a ci gaba da noma abincin da yaƙi ba zai galabaita mutane ba. An yi karofi, karofin wanka da shuni, karofin abin nan, karofin wanka da shuni, karofin kwalwa, karofin zage, karofin ƙofar mata, karofin suda, duk ga sunan saboda sana'a. Masu tukunyar baban suna nasu aiki, masu ɗaurin adara suna yi, masu yin kafa suna yi. Aikin fata akwai masu yin kafa, akwai masu yin kwaloko, akwai masu hayi, akwai masu sai da ragaya, akwai masu yin mintsine, Akwai kuma masu ɗinkin dajiya, sana'a ɗaya sai ka da ta ba wajen mutum 20 abin yi, da duk haka ake. Amma yanzu kawai an lalace, sai a daina haihuwa, kowa wai sai dai je nemi aikin leburanci. Ga sana'a nan iri-iri wanda za a samu kuɗi. Tattabaru da muke kiwo sun ishe mu kuɗi. Lokacin da na kiwon tattabaru, duk baƙin da za su zo gida, ko sun zo su nawa, muna da abin da za mu ba su, a ba yaran su, ai ta ba su. Kuma ka sayar ka samu kuɗi ka zuba kuɗin aljihun ka mankas. Sannan takin tattabarun in banda na balbela ba wanda ya fi shi tsada, shi ma mu tara mu sayar. Duk an bari. Yanzu aka da mutane kiwon kaji, kiwon tattabaru da ya ishe mu. Ga zabi nan sai da damuna suke, in ka buɗe su ka saka ka huda goran nono, ka zuba ruwa ka rarata, yana zuba cuta abin nan tana fitowa ciyawa. Tsawon shekara za su suna kwai, kana sayarwa akwati akwati. Duk mun ki wa irin wannan abin ya kamata a duba. Annabi alaihi salam bai zo mana da gidadanci ba, na kai kashe irin wayannan abubuwan da ya hana. Lokacin da Usmanu dan Maz'un radiyallahu anhu ya zo, kalmar da ya taho da ita, al'umma za ta dankwafe ne, za ta zauna ta daina komai, ta daina ba da gudunmuwa. Shi ya Rasulullahi, uridu an atarahaba, ina so in zama rahibi, in koma masallaci na tattare rayuwata, in dinga rayuwar darwasha. To sai Annabi alaihi salam ce ruhubani yautu ummati alqu'udu fil masajid fi intizari salati. Ka zauna a masallaci kafin lokacin sallah ya minti 5, minti 10 kafin lokacin sallah, shine ni ruhubaniyancin al'umma ta, ana gidan da sallah ka tashi ka tafi sana'arka. Kaga an hana wancan ya koma ibada zai ta yi, ba abin da zai na sana'a, an hana. Sai ce ya Rasulullahi, uridu an akhtasiya, ina so in yi hisa'i, in zare wa kaina maraina, in zama na daina inzali. Sai Annabi Allah ce hisa'u ummati fi saumi, in kai azumi na nafila shikenan ya isa, ni ba wancan addini na. Sai ce ya Rasulullah, uridu an asiha, ina so in tafi siyaha, in shiga dawa da daina ganin mutane, ina cin ciyawa, ina cin ganyayyaki, ina cin 'ya'yan itatuwa, ina zuwa ƙorama ina shan ruwa dodane. Sai ce siyahati ummati fil gazwi fi sabilillahi wa fil hajji wal umra. Ni siyahar al'umma ta su je haji su je umra, in lokacin yaƙi ne su je, ni shikenan an gama. Sai ce uridu an udallika zaujati, ina son sake matata. Sai ya ce alhijratu an tahjura ma nahallahu anhu, hijira ka kaurace abin da Allah ya haramta, ba ka kaurace matarka ba, ka zauna da ita. Sai ya sake cewa ya Rasulullahi, uridu an akhruja min mali, ina so in rabar da dukiya ta kaf. Sai a'a, an ta'ula ahlaka, ka ɗauki nauyin iyalinka, sannan wacin fi fadala alal yatimi wal miskini khairul lak, ka ci da kanka, ci da iyali, ka kuma taimaki miskine, ka taimaki marayu, shine ya fi a gare ka. Sai sake cewa ya Rasulullahi, uridu an Allah a gashe zaujati, na ji ban saki mata ba, na daina biyan buƙata aure da ita. Sai ce a'a, idan ka yi sadu da ita sadu aure, in ta haihu, wannan ɗan da ta haifa in ya rayu ya rayu, to kaga rayuwarka ta ɗore, kuma zai zame maka, wato zai zame maka farhatan yawmul qiyama, farin ciki ne gobe da kiyama. In kuma ya mutu, ko yana ƙarami ko yana babba, to ka samu alheri a gurin Allah subhanahu wataala. In kuma ba a samu haihuwa ba, in dai an sadu, to Ubangiji sai ya halicci wa'insu 'ya'ya, sai alkiyama duk saduwa aure sai Allah ya halicci wa'insu 'ya'ya a ita. In ba nan duniya ba sa ba, a kiyama sai ka gansu. Haka ai gaya masa alaihi salatu wasalam. Sannan da ya gama sai ce uridu Allah akula lahama, ni na daina cin nama. Kaga dai wai kamewa ya zama gudun duniya, ya daina cin nama ma gaba ɗaya. Sai Annabi alaihi sai ce amma ana in ja'ani lahamu fala arudduhu, in nama ya zo ni ba zan ce ba na so ba. Law istadatu an as'ala rabbi an yarzuqani lahama la fa'altu, da na samu dama in roki Allah ya dinga bani nama kullun, to da na yi.
Sai ya ce, to ya Rasulullahi, uridu Allah a musa ɗiban, ni ina son kar zan daina shafa turare. Ya ce, amma ana amara ne Jibrilu an amusa ɗiba gibban. Jibrilu ya umarce ni dinga sa turare akai akai, amma ya ce da ni in dinga sa duk ranar Juma'a. To kaga wayannan kofofin, duk abin da ya fito da su wanda zai sa al'umma ta koma gefe ɗaya ba ta da gudunmawa ne, duk sai toshe su. To haka ake buƙatar musulmi su kalla. Sabai suka ce wallahi da Annabi alaihi ya barwa Usman dan Maz'un, dukkanin su sai sun yanke mazakutarsu. Haka suka ce za ba bai bari ba, ya hana. Sai ce, to Usman, hazihi sunnati, wani ita ce sunnata, wanda duk isauka daga ita, khalaqa Allahu yawmal qiyamati mala'ikatan tarudduhu an haudi. Allah zai halicci mala'iku su fatattake shi, su raba shi da tafki na, ba za shi ba. So da haka sai mun lura da wannan. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu da ya ji wa'yansu sun koma Kufa sun zauna sun ce za su koma su yi zaman tsoron Allah, ba za su yi sana'a ba, tashi ije ce, ba zan ban nan ba sai kun bar gurin nan. Sauran ayyukan da musulunci ya ɗora musulmi su yi, wa zai in kuka komo kuna wannan? Musulunci bai zo da irin wannan abun da ake tunani ba a yanzu. Mafi yawan mutane ɗauka suka yi addinin musulunci addini ne ke da addini ne na kidahumanci, na bai san ma me yake ba kawai. Ba haka ba. Duk abin da ka sani. Sannan musulman farko, duk abin da ake takama da shi a yau na science, to musulman farko su suka gina shi. Shi yasa mutum yana so, ko gidan talabijin ɗin Al Jazeera ya je ya duba Golden Age of Science, ya duba ko a yau in ka shiga cikin abinka na intanet za ka ga wannan, za su gaya maka duk wanda suka ba da gudunmawa na sciences ɗin na musulmi ne. In kana neman geography, ga Abu Raihan, shi ya fara zana map na duniya. In kana neman abin da ya shafi ido da gilas irin wannan da cire ido a yi operation a mai da shi, Hasam shi ya fara yin wannan. In kana neman agogo, Kindi shi ya fara yin agogo. In kana irin injinan nan da ake a ban ruwa a yawai abu na Musa ibn Shakir, su suka fito da shi. In kana neman abin da ake au na nauyi, a auna gani, a auna ji, a auna bawali, a auna wane ne, su Ibn Aina Azurbi su suka kayi wannan abubuwan, duk sun yi wannan. Chemical wanda za a aje magani ya shekara da shekaru bai samu wani abu ba, su suka fito da shi. Ibn Sina shi kuma kaga inda shi ne suke kiransa a Shehun Ra'is, ya rubuta littafi wato The Law of Medicine, Alƙanuni fi Ɗib. Duk abubuwan da ka sani na harkar likita, a discovering ɗin cututtuka irin su meningitis, irin tuberculosis, iri 11 ya fito da su. Magani ko wanda ake amfani da shi, ya discovering ɗin 500 shi kaɗai. Hatta capsule da ake sa shi, ake sa a cikin leda, shi fara fito da shi wannan. Duk musulmi ne suka wannan abu, suka fidda duniya daga shi. Lokacin da suke wannan, Turai ina suke? Tunda har yanzu ci gaban Bature bai wuce shekara 300 ba har yau. Amma su da suke mun ɗauke inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, to wannan muka ɗauka ma'al usri yusr, kalma uku ce, ma'al usri yusr. Duk al'ummar da ta aje wannan sai ta koma baya. Duk al'ummar ta aje wannan, duk wacce ta ɗau wannan sai ta yi fice a duniya. Amma tana cewa zan huta, an share ta, kiyamata ta tashi. Dan ita al'umma ba sai an tashi kiyama an busa ƙaho ba, a duniya ake tasa kiyamata, a yi mata hisabi, a kore ta kawai. In ta lalace ba ta yin komai. Saboda haka Allah ya kiyaye mu.